Subscribe or like.
Kyautar soyayya mafi girma a tarihin duniya wadda ba za a taɓa mantawa da ita ba an yi ta ne a ƙasar Indiya. Wannan katafaren gida da kuke gani duka an yi shi ne domin sadaukarwa da kuma soyayya. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ku danna mana subscribing da liking da share. Ginin Taj Mahal gini ne wanda ike sananne a idon duniya, musamman ga ma'abota kallon fina-finan Indiya. Wannan gini dai aƙalla ya ci kuɗi kimanin dala Amurka naira biliyan 1, kwatankwacin kuɗin Najeriya biliyan 700 a halin yanzu. Sai ku biyo mu don jin yadda kyautar ta kasance. Kimanin shekara 400 da ta gabata an yi wani sarki a ƙasar Indiya mai suna Shah Jahan da kuma matarsa Mumtaz Mahal. Wannan mata dai Allah ya yi mata baiwa ta inda sarki yake matuƙar santa, wanda a duk cikin matansa ba wadda sarki yake ƙauna kamar ta, kuma ta haifa masa 'ya'ya kimanin guda 14. A ɗa na 14n ne Allah yi wa matarsa rasuwa sanadiyyar haihuwa. Sarki Shah Jahan ya girgiza ƙwarai da gaske, a inda ya ce sai ya yi mata kyautar da babu irinta a duniya, kuma ba za a taɓa mantawa da wannan mata Mumtaz Mahal a duniya ba. Haka kuwa aka yi, isa aka tara masa magina kimanin mutum 20,000 ƙwararru wanda suka iya gini. Suka fara aikinsu kuwa kimanin shekara 22 suna yin wannan katafaren gini da kuke gani. Kuma ya ce ya sadaukarwa da masoyiyar tasa, wato Mumtaz Mahal. Gini ne wanda ya shiga jerin gine-gine na tarihin duniya, wanda aƙalla kimanin mutum sama da miliyan 7 suna ziyartar wannan gini da zuwa zummar yawon buɗe ido. Wannan gini dai bayan gama shi, abin jan hankali shine inda sarki ya saka aka yanke wa duka maginan hannu, wai domin dalilinsa kada su sake yin gini irinsa. Wannan aika-aika sarki ya yi ta ne duk da cewa kuma sarkin musulmi ne. Ginin yana ɗauke da ƙaton masallaci a ciki da waje daban-daban na shaƙatawa kala-kala. Wannan gini dai kimanin shekara 7 dai masana suna ganin cewa babu gini mai jan hankalinsa a duk faɗin duniya. Daga cikin maginan wannan gini akwai wanda.